A matsayinmu na jami'an gwamnati wadda muke ƙaunar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara zama gwamnan jihar Kano shekara ta 2027 cikin sauƙi, domin mun san zai iya, talaka sun gamsu da abinsa. Duk sannan muka ga mutanen da suke da connection a faɗin tarayyar Najeriya za su iya kamawa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, to ya zama wajibi a gare mu mu aje fadanci, mu aje bambaɗanci, mu aje ƙarya, mu ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso gaskiya. Ba dan komai ba, dukkanin Kwankwasiya da take jihar Kano, mabiya Kwankwasiya, ba na ji a hange na a matsayina na Umar Garabawa akwai wanda yake da connection da Kawu Sumaila yake da shi a faɗin tarayyar Najeriya. Tun da tarihin jihar Kano ya kafu, ba a taɓa yin qualitative speaker da yake da connection da 'yan majalisu, yake da mu'amala kamar Right Honorable Kabir Alhassan Rurum Turakin ba. Kabir Alhassan Rurum, duk 'yan majalisar da suke jihar Kano a yanzu na tarayya, babu ɗa da yake da nutsuwa da kurɗa-kurɗa, yake da connection da 'yan majalisar tarayya guda 360 a faɗin tarayyar Najeriya kamar Kabir Alhassan Rurum.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
To alhamdulillahi, muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya ara mana dama da lokaci muke murza da mu ta wannan ita dimokuraɗiyya da ake ciki, kuma muka tsinci kanmu a cikin jami'an gwamnatin jihar Kano, wanda duk sanda muka ga an samu wata gaba, ya kamata a ce mu zo mu karya ta domin mu ƙara kama mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf na irin nasarorin da ke kirgawa a lokacin gama 44, a ci gaba da ƙirga su domin mu sauƙaƙa wa kanmu yadda za mu ci zaɓe na 2027 ba tare da wahala ba.
To, daga mazaɓarka an ji wasu abubuwa da suka fara tasowa na ayyuka da aka yi wa shi jagora ko kuma ɗan majalisar kuma mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, wanda zai a wannan mazaɓa. Me za ka ce game da wannan?
To alhamdulillah, a wannan gaba ina ƙara godewa Allah da Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da jagora Turakin Rano. Sannan ina ƙara godewa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da ya signing domin a zo a fara gina wannan katafariyar makaranta ta Federal Polytechnic a ƙaramar hukumar Rano, uwa maba da mama. Sannan ina ƙara yabawa mai girma jagoran siyasar Kano ta Kudu Ustaz Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, kifi musulmin nama, wanda shine ya zo wannan shekara 6 da mai girma Turakin Rano ya keto ya nemi a yi wannan doka domin a gina wannan Federal Polytechnic. Shi aminin sa Ustaz Kawu Sumaila shi ya zo ya kama masa domin suka zo aka samu wannan nasara. In ƙara jinjina ga Kankat wanda ya keto shekara 6 domin yin wannan doka har ta kawo yau yi wannan bill ya wuce, aka zo aka yi signing, mai girma shugaban ƙasa ya signing, wato jarumi abokin tafiya Right Honorable Kabir Alhassan Rurum Turaki Rano. Sannan na ƙara yin martani ga mutanen banza a siyasance waɗanda suke kawo mana hatsaniya cewar wai Turaki Rano ya fi son ƙaramar hukumar Rano fiye da Bunkure, fiye da Kibiya. Wannan magana ba gaskiya ba ce.
Zahiri suka gani, kasancewar duk waɗannan katafaren ayyuka da ya samu daga shugaban ƙasa duk a nan za a yi.
Duka wannan ba wani abu mamaki ba ne, domin a last tenuwa da mu aka haɗa aka zaɓi Turaki Rano, amma aikin farko da Turaki Rano ya yi na miliyoyin ɗaruruwan nerori shine aka zo aka keta channel channel na noman rani a ƙaramar hukumar Bunkure a hawan da ya wuce, bai a Rano ba, bai a Kibiya ba. Sannan Turaki Rano ya gina azuzuwa sama da kimanin guda 600 a yankin Rano da Bunkure da Kibiya, amma na Kibiya local government sun fi yawa. Amma yanzu Turaki Rano ya zo ya samo Federal Polytechnic ya kawo ƙaramar hukumar Rano, kaga an yi raba daidai. Kuma daga Federal Polytechnic na ƙaramar hukumar Rano, idan ka yi ihu daga ƙaramar hukumar Kibiya, ina mai tabbatar maka sai an ji, kaga an kawo wajejen Kibiya.
Yanzu duk ayyuka kowace tenuwa mazaɓa ɗaya kenan zai ɗauka yau aiki ɗaya kake nufi, ko ya ake?
Raba daidai Turaki Rano yake yi, domin shi ɗan dimokuraɗiyya ne. Ita Federal Polytechnic ɗin ba ta iya Rano bace, ba ta Bunkure bace, ba ta Kibiya bace, ba ta Kano ta Kudu bace, ta jihar Kano ce da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Domin shi Turaki Rano yana aiki da abin da ake kira critical thinking. Wani abin a zauren majalisa arewacin Najeriya yake karewa, wani abin a zauren majalisa jihar Kano yake karewa, wani abin a zauren majalisa Rano, Bunkure, Kibiya yake karewa, wani abin ƙaramar hukumar Rano yake karewa. Idan ka zo Rano Rurum, wani zubin yake karewa, domin shine ɗa na halak. Duk ɗa na halak idan ya shiga hukuma, ummati uwarsa zai kira.
Haka kuma idan ya shiga daɗi, ummati uwarsa zai fara kira. Da haka Turaki Rano, wannan Federal Polytechnic da ka kawo ƙaramar hukumar Rano da yawun talakawan Rano Bunkure Kibiya, dukkanin mutanen kirki, muna jinjina a gare ka, muna ƙara godiya a gare ka. Ko mun san ka a matsayinka na jarumi abokin tafiya, ka ƙara karkaɗe wannan fayil ɗin naka na Federal Polytechnic da aka sahale maka, ka ƙara karkaɗe fayil ɗin Federal Medical Center, ku haɗa da amininka Ustaz Kawu Sumaila domin a ƙara koma gurin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan signing, a zo a ci gaba da gina wannan katafaren ayyuka a ƙaramar hukumar Rano a yankin Kano ta Kudu gabaki ɗaya.
Cewar da kake ustaza abokinsa ko amininsa a siyasa, baka gani wannan ke ƙara ƙarfafa zargin da wasu ke yi na cewar shi kansa ma sanatan ya fi fifita ɓangaren ku akan sauran ɓangarorin Kano ta Kudu?
Ai dukkanin tsarin da ya kamata a ce a yi a Southern Kano South gabaki ɗaya, mai girma Ustaz Kawu Sumaila idansa tar a buɗe yake, mutum ne wanda yake da tsari, yake tafiya da siyasarsa daki daki. Ne martani ga mutanen da suke cewa Ustaz Kawu Sumaila baya aiki a Rano, baya a Bunkure, baya a Kibiya. To ai duk sanda aka ce za a yi aiki tare da amini da amini, dama sai an samu irin wannan abu. Shi Ustaz Kawu Sumaila yana aiki da abin da ake kira critical thinking. Tunda jarumi abokin tafiya ya riƙe masa wannan gurin, kuma jarumi abokin tafiya ba zai samu nasarar gudanar da wannan Federal Polytechnic da Federal Medical Center ba sai ya aiki da abin da ake kira bicameral legislator. Idan green chamber ta garo abu, red chamber ta garo abu, sai a haɗa a tsakiya. Dukkanin wannan bill da mai girma Turaki Rano ya gudanar, ake yin Federal Medical Center da Federal Polytechnic tare da gudunmawar Honorable Kawu Sumaila ake yin ta. Don haka Kawu Sumaila, muna ƙara yaba maka da irin yanayin kake jajircewa idan abokinka ya garo layi kake kama masa domin a succeeding, a yi nasara. Dole ne a wannan gaban na ƙara ba da shawara ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, waɗannan ƙanne naka, domin irin hatsaniya da ke faruwa a siyasance a kwance, ka haɗa abokinka Ustaz Kawu Sumaila da abokinka Right Honorable Kabir Alhassan Rurum Turaki Rano, a ɗunguma a je gaban jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin 2027 takarar shugaban ƙasa da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi, mu samu nasara mu ci zaɓen shugabancin ƙasar mu successfully.
Idan ba haka ba, kana ganin akwai ƙura kenan ko?
Ai ita shugabancin ƙasar Najeriya ba shugabanci ne na iya Madobi ba. Kuma a matsayin mu na jami'an gwamnati wanda muke ƙaunar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, domin zarto ne zai iya shugabancin ƙasa. A matsayin mu na jami'an gwamnati wadda muke ƙaunar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara zama gwamnan jihar Kano shekara ta 2027 cikin sauƙi, domin mun san zai iya, talaka sun gamsu da abinsa. To ya zama wajibi a gare mu duk sanda muka ga mutanen da suke da connection a faɗin tarayyar Najeriya za su iya kamawa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, to ya zama wajibi a gare mu mu aje fadanci, mu aje bambadanci, mu aje ƙarya, mu ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso gaskiya. Ba dan komai ba, dukkanin Kwankwasiya da take jihar Kano, mabiya Kwankwasiya, ba na ji a hange na a matsayina na Umar Garabawa akwai wanda yake da connection da Kawu Sumaila yake da shi a faɗin tarayyar Najeriya. Kawu yana da aboki gwamnoni a faɗin tarayyar Najeriya. Kawu ya yi aboki gwamna a Sokoto, Aminu Waziri Tambuwal. Kawu ya yi aboki gwamna a Zamfara, Matawalle. Still ya yi aboki gwamna a Zamfara, Abdulaziz Yari. Kawu ya yi aboki gwamna a jihar Benue, Samuel Ortom. Kawu ya yi amini gwamna a Rivers State, Amaechi. Iya wannan connection ɗin da ni'imar da Allah ya wa Kawu, yake da connection da gwamnoni da tsofaffin gwamnoni, ya isa ya kama wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba shi gudunmawa a takararsa ta shugaban ƙasa ta 2027. Tun da tarihin jihar Kano ya kafu, ba a taɓa yin qualitative speaker da yake da connection da 'yan majalisu, yake da mu'amala kamar Right Honorable Kabir Alhassan Rurum Turakin Rano ba. Turakin Rano, saboda sahalewarsa da kwatanta gaskiyarsa a siyasance, a speaker jihar Kano shi ya fara kafa tarihin da ba a taɓa kafa shi ba. Ita fa a speaker ya sake dawowa. Kabir Alhassan Rurum, duk 'yan majalisar da suke jihar Kano a yanzu na tarayya, babu ɗa da yake da nutsuwa da kurɗa-kurɗa, yake da connection da 'yan majalisar tarayya guda 360 a faɗin tarayyar Najeriya kamar Kabiru Alhassan Rurum. Kaga ashe gaskiya nake ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya rungumo waɗannan 'ya'yan nasa a siyasance.
Ya rungumo waɗannan ƙanan nasa a siyasance, ya rungumo waɗannan abokanin mu'amalar tasa a siyasance, domin takararsa ta 2027 mu zarce mu ci gaba da shugabancin ƙasar Najeriya.
A baya an ga yadda shi jagora madugun naku ya ɗauko tasa tafiyar ba tare da tallafin shi kawun ba da sauransu, wanda kamar yadda suke kirari su suka tallafa masa ma ya koma wannan a majalisar dattawa. Baka gani ko da su ko ba su, idan ya tsaya takarar zai iya nasara a tarayyar Najeriya?
Ko da su ko babu su, zai iya kawo jihar Kano, domin 2019 ya kawo jihar Kano, ko mun sha faɗa. Amma ina so in gaya maka, jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanzu ba magana muke yi ta ya kawo jihar Kano ba, magana muke yi na mu tura shi ya je ya shugabanci ƙasar Najeriya a 2027, domin irin hukumar da muke karɓa a hannun wannan shugabanci da muke na jam'iyyar APC. Amma idan aka ce ba za a iya samun mutanen da za su zo a yi kama kama su taya shi ba, to takarar shugaban ƙasar tamu da zami za ta zama ba ta da amfani.
Menene saƙon ka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina ƙara kira ga mutanen Rano, Bunkure, Kibiya, Turaki Rano ya zo da alkhairi. A wannan bajet na 2027 an cusa ayyuka bila adadin. Ku sha kurumunku, kuma uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya mutanen Rano da Bunkure da Kibiya. Sannan kudancin jihar Kano, Ustaz Kawu Sumaila, kifi musulmin nama, da ya ƙaddamar da gudanar da asibitinsa da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya je ƙaddamar masa a Zarewa Rogo Local Government. Muna ƙara gode mai girma gwamna, wanda har ya furci ya buɗe bakinsa ya ce Kawu Sumaila zuciyarsa fes take tar, kuma waraka ne shi ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Mai girma gwamna, da yawun mutanen Kano South, muna godiya a gare ka. Mai girma Turaki Rano, muna godiya da samar da wannan Federal Polytechnic da aka yi. Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna ƙara baka shawara a riƙo Kawu Sumaila, a riƙo Kabiru Alhassan Rurum, a riƙo Almadakin Gini, a riƙo Sani Rogo, domin mutanen nan su taya ka je ka takarar shugaban ƙasa 2027. Jama'a, salamu alaikum.